الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم وأظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwana musulmi, ‘yan uwana ɗaliban ilimi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu ci gaba da karatunmu na wannan ilimi na ilimin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda muke karanta wannan littafi na al'imam Suyuti, wato wanda ya shahara da sunan Alfiya. Mun yi karatuttuka a baya wanda ya haɗa da muƙaddima na littafin da wasu 'yan muƙaddima na ilimin. Yanzu inda muka gangaro muna nan akan babin nan dai da ke magana akan haddul hadisi wa aqsamuhu, wato ma'anan hadisi da aqsam ɗinsa. Kuma mun yi ɗan bayani takaitacce akan ilimin hadisi menene shi da kuma maudu'insa da fa'idansa. Sannan muka zo zuwa ga hadisi ɗin, tarifinsa da ma'anonansa da kuma wasu abubuwa nasa. A yanzu inda za mu je shine baiti na ƙarshe da ke cikin wannan babi, domin babin ya yi magana kan wa'innan abubuwan da na faɗi ɗin ne, ulumul hadis, fa'idatuhu da mawdu'uhu, sannan ya magana akan alhadith. So baiti na ƙarshe inda ya magana kan karkasuwan hadisi ɗin zuwa gida uku, sahihi da hasani da za'ifi, shine inda za mu tashi. Babin ya ce ilmul hadithi, wato al-Imam Suyuti yana cewa ilmul hadithi dhu qawanina tuhad yudra biha ahwalu matnin wa sanad, فذلك الموضوع والمقصود أن يعرف المقبول والمردود، والسند الإخبار عن طريق متن كالإسناد لدى فريق، والمتن ما انتهى إليه السند من الكلام والحديث قيدوا بما أضيف للنبي قولا وفعلا وتقريرا ونحوها حكوا، وقيل لا يختص بالمرفوع بل جاء للموقوف والمقطوع، فهو على هذا مرادف الخبر، وشهروا شمول هذين الأثر، والأكثرون قسموا هذه السنن إلى صحيح وضعيف وحسن. So wannan baitin na ƙarshe inda yake cewa wal aktharuna qassamu hadhihi sunan ila sahihin wa da'ifin wa hasan shine ainihin inda za mu tashi. Al-Imam Suyuti ya ce wal aktharuna, wato da yawa daga cikin malamai, wato malaman hadisi, qassamu hadhihi sunan, sun kasa wannan sunna din, wato wannan hadisi din, zuwa gida uku: ila sahihin wa da'ifin wa hasan, zuwa ga sahihi da da'ifi da hasani. Insha Allah za mu ji bayani dalla-dalla na ma'anonin wa'innan, amma yana da kyau tun da dai an faɗe su ɗin ko yaya ne yanda zai ɗan kawar da duhun kai a kansu, za mu ɗan yi bayani a taƙaice. Hadisi sahihi, duk da shi ne immediately za mu yi magana a kansa bayan wannan. So hadisi sahihi a taƙaice dai shine hadisin da ya cika sifofin inganci, mafi girman sifofin inganci. Shi kuma hadisi da'ifi shine wanda ya bai da sifofin ingancin nan, wato yana da matsaloli a cikinsa, ake sifanta shi da da'ifi, wato mai rauni. Hadisi na uku ko kashi na uku shine alhadithul hasan, shine wanda yana da sifofi na inganci amma ba mafi girman sifofin ingancin ba ne, matsakaici ne. Akwai inda yake abin da ke bambanta su tsakanin shi da sahihi ɗin. Kafin mu ƙara ci gaba da tahlilin wannan bayanin, yana da kyau akwai wata shubuha da ke damun wasu waɗanda ba su saba da wannan ilimin ba. Idan suka ji an ce hadisi mai rauni, hadisi ingantacce, hadisi muttaribi, hadisi kaza, yana ɗan damun su ce ya za a ce maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma a ce mai rauni? Wannan yana daga cikin abin da misali wanda bai saba da wannan ilimin ba sai ya ji shi wani iri. Maganan Annabin sallallahu alaihi wasallam me zai sa a ce mai rauni? So ka sani ba ana shi magana na ingancin nan da muke yi yanzu, da magana na kasancewan shi hasani, da magana na cewan shi na kasancewan shi da'ifi, ba ana magana akan maganan Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Ana magana akan isnadin ne, wato hanyar da wannan hadisin ya zo mana, hanyar nan yana da inganci ko hanyar nan yana da rauni ko kuma hanyar nan yana da kyawu.
Amma maganar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da an tabbatar shi ya faɗi, ai shi kenan kuma ƙarshen inganci ya tabbata kenan, ƙarshen kyau, ƙarshen ma'ana ya tabbata. Amma maganan da ake yi yanzu akan isnadin ne, shine ake hukunci a kansa, wanda insha Allah in mun gama bayani akan hadisi sahihi, shi ma Imam Sayyidi ya riga ya yi magana inda yake cewa wal hukmu bi sihhati wa dha'fi ala zahirihi lil qata' illa ma hawa kitabu Muslim, zuwa ƙarshen sa. So a wannan wajen insha Allah zai zama mun ɗan yi magana akan wannan, duk da Ibn Salah ya yi maganan da ya mafi haka faɗi, ya fi haka zama dalla-dalla akan wannan abin, cewan wannan hukuncin duk da kaji an yi, ana magana akan isnadi ne, ba ana magana akan matani ba. Shi asali ma masu duk wanda masu bincike akan hukuncin hadisi, ana son idan suka isa zuwa ga natija su ce wannan hadisin da wannan isnadin, ko a ce wannan isnadin hukuncinsa kaza ne, kakka ce wannan hadisin, domin hadisi ɗaya yana iya samun isnadi 10, isnadi 100, isnadi sama da haka. So ba za ka iya hukunci akan wannan hadisin shi kan kansa gaba ɗayansa ba, sai ka tattaro waɗannan asani ɗin, wato waɗannan hanyoyin da wannan hadisin ya zo, sannan za ka iya sanin hukuncin da ya cancanci wannan hadisin. Amma isnadin da ke gabanka shi za ka iya hukunci a kansa, domin a kansa kai bincike, kaga ittisalus sanad, kaga adalatun rawi, kaga dabtun rawi, kaga adamu shuzuz, wato rashin shuzuz, kaga rashin illa. So a nan za ka iya tabbatar da cewa wannan isnadin naka ga hukuncinsa, ba hadisi ba. In muka koma baya, al-Imamu Sayyidi ya ce wal aktharuna, wato da yawa daga cikin malamai sun ce sun kasa wannan hadisin zuwa gida biyu, ai gida uku. A nan yana maka ish'ari da wani abu cewa akwai saɓani kenan. Wasu ba su yarda da wannan taksim ɗin ba, kuma haka ne, akwai waɗanda ba su yarda da wannan taksim ɗin ba. Wasu suna ganin cewa kamar Ibnu Kathir ya faɗi, ya ce ai tarifin hadisi, ai ko taksimin hadisi, karkasuwan hadisi, ko dai a haƙiƙanin lamarinsa ne, ko kuma a yanda malaman hadisi suke abin nan ne. Ya ce to in ana nufin a haƙiƙanin lamarin hadisi ne, to ai a ƙa'ida bai wuce kashi biyu ba, gaskiya da ƙarya, ko kuma a ce daidai da kuskure, shine kaɗai. Hadisin nan daidai ne, hadisin nan kuskure ne, babu wani matsayi a tsakanin biyu ɗin. Ya ce ko kuma a ce to ana nufin anwa ne, karkasuwa, nau'o'i nau'o'i, kala kala na hadisi ɗin. So shi kuma wannan sai ya ce to in dai wannan kuma ake nufi, to ai sun kasu fiye da haka, domin akwai al-musnadu, akwai al-muttasilu, akwai al-mursalu, akwai al-munqati, akwai al-mudallasu, akwai yani karkasuwan da yawan gaske. Ya ce to wanne ake nufi? Malamai suka ce to ai abin da ake nufi na biyun ne, ba na farkon ba, ba wai karkasuwan shi na haƙiƙanin lamarinsa cewan ƙarya ne ko kuma daidai ne da kuskure ba. Wannan ai wani abin ne daban, wani babin ne daban, ba maganan shi ake yi ba. Domin ko da shi in ma ana son a yi maganan shi, to ai haƙiƙanin lamari daban da kuma abin da ake iya ganewa. Shi haƙiƙanin lamari ai sai Allah ya iya buɗa maka ka gane komai da komai. Amma kowa yana hukunci da abin da alamomin da suke gabansa ne, alamomin da suka iya isar da shi zuwa ga abin da yake iya ganewa, wato adillansa. To, kamar yadda na ce, ok, in kuma ka ce ana nufin aksam ɗinsa ne na nau'o'insa kala-kalansa, wanda kuma shi ɗin ake nufi, amma dukansu waɗannan ɗin nan waɗanda wasu sun kai su har zuwa gida 100, wanda kafin su misali Ibn Salah ya kawo guda 65 ne, kafin shi wani ya kawo guda 52, Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi, amma bayan shi kuma Ibn Hajar ya ƙara wasu, Albulqini kafin shi shi ma ya ƙara wasu, sannan Al-Imam Sayyidi ya ƙara wasu, Al-Hafiz Al-Iraqi kafin wa'annan duka ya ƙara wasu, sai da suka kai har guda wajen 100 a wajen Al-Imam Sayyidi a alfiyan nan tasa. So waɗannan ɗin dukansu in ka duba fil haƙiƙa za su iya dawowa zuwa ga waɗannan ukun da ake magana: sahih, hasan, da'if. So a taƙaice wannan kenan. Wasu suna ganin cewa guda gida biyu ne, wasu suna ganin cewa gida uku ne, amma su ne mafi yawa. Dama wanda aka fara sani da nasabta wannan taksim ɗin, da faɗin wannan taksim ɗin, shine Abu Sulaiman al-Khattabi Abu Sulaiman al-Khattabi wanda daga cikin manya-manyan malaman hadisi ne, wanda ya rasu shekara ta 386 88. Al-Imam Abu Sulaiman al-Khattabi, wanda shine ya rubuta littafin Ma'alimus Sunan, kuma a cikin wannan Ma'alimus Sunan din ne yayi wannan bayanin, yace al-hadith yanqasimu inda ahlihi ila thalathati aqsamin: sahihin wa hasanin wa da'if. Wato hadisi sahihi ya kasu a wajen malamansa, wajen ahalinsa, zuwa gida ukun nan ne: sahihi da hasan da da'if. A nan sai aka yi bincike, aka ce al-Imam al-Hafiz al-Iraqi ya ce ya bincika shi, ya bincika wannan maganar tasa domin ya gani, tunda dai ya nasabta wa malaman hadisi. Abu Sulaiman al-Khattabi ya ce inda ahlihi, a wajen malamansa, duk da shi ma min ahli hadith ne kuma min ahli istilah ne, domin yana da a cikin khiyar na al-qarn thalith ko da al-qarn rabi' kai zan ce. Yana daga cikin khiyar ɗinsu wanda ya isa ya zama cikin ahlul istilah, amma ko da bai zama ba dai ya riga ya nasabta wa abin zuwa ga malaman hadisi. To wasu malaman hadisi ne ya ga wannan karkasuwan a wajensa? Al-Hafiz al-Iraqi ya ce shi ya ga Al-Hafiz al-Imam Ibn Salah ya biye ma Abu Sulaiman al-Khattabi ya ce hadisi ya kaska gida uku. Bayan kuma da ya duba kafin Abu Sulaiman al-Khattabi bai ga wani malami, ya yi tatabbu'i da kyau, amma bai ga wani malami da ya kasa wannan hadisin zuwa gida uku ba. Ya ce to amma Abu Sulaiman al-Khattabi ɗin nan thiqa, wato amintaccen mutum ne kuma masani ne a cikin wannan ilimin hadisin. Tun da ya nasabta musu, to lallai ya san akwai waɗanda suka tafi akan hakan ne. Kuma sanin hakan yana iya faruwa ko ta hanyar naƙali, wato ya ji wani ya yi taksim ɗin ne amma riwayan bai iso musu ba, shi Alhafiz al-Iraqi ko su sauran malamai, ko kuma istiqra'i yayi, wato yayi tatabbu'in su ne, ya ga cewan duk inda hadisi ya kai ya kawo, ko dai su sifanta shi da wannan ne, ko su sifanta shi da wannan, ko su sifanta shi da wancan, wato wa'innan guda ukun nan, gida ukun nan: sahihi, hasani, da'ifi. Kuma ya tabbata cewan lallai sun sifanta hadisai da yawa da hadisi sahihi. Kalman hasan shi ma ya tabbata sosai a wajen malamai da yawa da yawa, kamar al-Imam Tirmidhi yana daga cikin waɗanda suka shahara wannan suna na al-Hasan. Bayan shi ko kafin shi din ma akwai waɗansu da yawa da suka riƙa faɗin wannan sifa na al-hadith al-hasan. Sannan da'ifi kuma shahararre ne a wajen su dama. So a taƙaice wannan taksim ɗin asalinsa kenan. Abu Sulaiman al-Khattabi shine ya fara yin sa, ya kuma nasabta wa malaman hadisi, amma ba a sami wanda kafin shi ya faɗa wannan ba, sai dai ƙila shi ya gano ne ta hanyar nakali wanda bai iso mana ba, ko kuma ya gano ta hanyar istiqra'i ne, wanda shi ma ahali ne da ya iya wannan istiqra'i ɗin. Wannan kamar yadda na ce shine ƙarshen magana akan wannan babi na haddul hadithi wa aqsamuhu. Na gaba shine inda yake magana akan alhadithu sahih. As-sahih, al-Imam Sayyidi ya ce haddu sahihi musnadun bi waslihi bi naqli adlin dabitin an mithlihi wa lam yakun shadhan wala mu'allala, wal hukmu bis sihhati wad da'fi ala ظاهره للقطع إلا ما حوى كتاب مسلم أو الجعفي سوى من انتقدوا، فابن الصلاح رجح قطعا به، وكم إمام جنح، والنووي رجح في التقريب ظنا به، والقطع ذو تصويب، وليس شرطا عدد، ومن شرط رواية اثنين فصاعدا غلط، والوقف عن حكم لمتن أو سند بأنه أصح مطلقا أسد. Haka dai har zuwa ƙarshen babin inda ya yi magana akan hadisi sahihi da masail ɗin da suke da alaƙa da shi. Al-imam Ibn Salah ya kawo masail da suke da alaƙa da sahih har masail guda shida. So a nan shi ma za mu bi shi, dama mun sani yana bin Ibn Salah ne a cikin kusan mafi yawan masail ɗin da yake kawowa, yana ƙara wasu a wasu waje, yana damjin wasu a wasu wajajen. Da farko dai tarifi yayi na alhadithu sahih, ya ce haddu sahihi. Mun yi magana kan ma'anar hadd, alhaddu shine ta'rif. Yace haddu sahihi musnadun bi waslihi bi naqli adlin dabitin an mithlihi wa lam yakun shadhan wala mu'allala wal hukmu bis sihhati wad da'fi ala kulli dai ta'rifin ya kare a nan inda yayi baiti ɗaya da rabi ɗin nan, wato baiti ɗaya cikakke sadr da ajiz, sannan kuma da sadr na baiti na biyu shine ta'rifin ya kare, inda yake cewa haddu sahihi musnadun bi waslihi bi naqli adlin dabitin an mithlihi wa lam yakun shadhan wala mu'allala. Me yake nufi da wannan? Yace hadisi sahihi shine hadisin da yake musnadi. Musnad Musnadun bi waslihi, an wato isnadinsa muttasili ne, ya sadu da juna. Zan yi bayanin fassarar kalmomin, sai mu dawo mu yi tahlilin abin da suka kunsa. Wato isnadinsa ya sadu da juna, wane ya tabbata ya ji daga wane, wane ya tabbata ya ji daga wane, wane ya tabbata ya ji daga wane. Bi naqli adlin, wannan saduwan nan na sunayen nan na mutanen nan, to ya zama dukkan su adilai ne. Za mu yi magana kan menene adalci a wajen malaman hadisi. Dabitin, sannan dukkansu su zama kuma masu kaifin hadda ne da basira. An mithlihi, kowanne daga cikin adali kuma mai hadda ɗin nan ya ji daga irinsa ne. Walam yakun shaddan, kuma hadisin nan isnadin nan bai zama shazi ba. Wato za mu da yi magana shi ma shazi ɗin, amma ko a Hausawa sun san suna yawan in aka ce shazi an san cewa wani abu ne wanda ya saɓa wa dangi. Wala mu'allalan, kuma bai zama mai illa ba, shi ma za mu ga menene illa. Hadisi sahihi shine ƙofa na karantar wannan ilimi. In aka fahimce shi da kyau, shikenan za a iya samun dama a fahimci dukkan ilmomin nan na mustalahul hadis. Domin duk inda za ka je a cikin fannona ko anwa na ulumul hadis, duka suna son su koya maka ne ya za ka yi ka gane in wannan hadisin ingantacce ne ko ba ingantacce ba. Saboda haka dole mu tsaya sosai a wajen tarifin hadisi sahihi domin mu fahimce shi da kyau, mu fahimci waɗannan sharuɗan, mu fahimci ma'anan sharuɗan, mu fahimci yadda ake gane su kowane sharaɗi. In aka ce ittisalus sanad, me yake nufi? Sannan ta yaya ake iya gano ittisalus sanad? Sannan mu yi tatbiqin shi akan wasu hadisai, sannan mu faɗi ƙila hanyoyi da za ka iya bi kai kanka domin ka gane ittisalin isnadi ta hanyar bincike a cikin littattafan kaza da kaza da kaza. Haka nan mu je zuwa ga adala, ya za ka yi ka gane cewa wannan rawin adali ne, ya za ka yi ka gane rawin, mu je zuwa ga dabt, wato hadda, ya za ka yi ka gane wannan rawin mai hadda ne, sannan mu je zuwa ga shuzuz, sannan mu je zuwa ga illa. So wannan dole muna buƙatar mu bi su, domin da ka iya wannan da kyau, to duk abin da zai zo daga baya, kamar yadda aka ce ai dukkan anwa ɗin suna komawa zuwa gida ukun nan. To gida ukun kuma su ne sahihi da hasani da da'ifi. To abu ne mai sauƙi. Hadisi sahihi dai shine asali, shine kuma abin da ake so a yi aiki da shi. Hadisi hasani ana aiki da shi kuma, kawai dai sahihi ya fi shi inganci ne. Dama ɗan matsalar da yake da shi shine wajen hadda ne. Wannan yana da hadda mai gangariya wanda babu wani shakku a ciki, babu wani wasa a ciki. Shi kuma hadisin hasani wanda ya ruwaice shi haddansa bai kai ga wancan ba, amma shi ma yana da hadda ɗin. Wato za ka iya cewa daidansa ya fi kuskurensa yawa. Saboda haka shi ma ana sa shi a cikin layin wanda ake aiki da hadisansu. To duk wanda ya ƙasa da wannan sunan shi hadisi da'ifi. Shi ne mai Baiquniya yake cewa kullu ma'a rutbatil husni qasr fa huwa da'ifu. Duk wani abu, duk wani hadisi wanda sifofinsa ya sauka daga sifofin hasani, to shikenan ya zama da'ifi. So kaga kenan hadisai zaka iya cewa ko dai sahihi ne ko kawai mai rauni. So da ka gane ɗaya kuma shikenan ka gane ɗayan. So shi yasa na ce duk abu wannan dai shine babi mafi girma a cikin, wato ƙofa mafi girma na shiga wannan ilimi. Ina ganin kada ya zama mun fara karatun mun yanke, ina ganin za mu iya tsayawa a nan tun da lokacin mu ma ya ƙure, sai ya zama karatu na gaba mun fara bayani akan sharuɗan nan ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.